Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake dawowa karo na biyu bayan hutun rabin lokaci da muka yi. Kamar yadda kuka sani, wannan tattaunawa ce ta musamman dangane da matsalolin ganin wata a ƙasarmu Najeriya. Muna tare da manyan malamai kamar yadda na ambata muku a farko, wato Sheikh Saleh Muhammad Yaqub, wanda yake memba ne a kwamitin ganin wata na ƙasa, da kuma Malam Silwan Uthman Jibril, wanda shi ma memba ne a wannan kwamiti da muka ambata muku. Sunna TV ita ce wadda ta ɗauki nauyin kawo muku shirin domin amfanin ku da al'umma baki ɗaya. Malam Silwan, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Masha Allah. Kafin mu tafi, na yi maka tambaya dangane da Yawwa, girman wata, da musamman kila ya cika 30, aka ce ba a ga wata ba, washe gari sai ka ji jama'a na korafi, wannan watan ne za a ce mana jiya ya fito, kwanan shi ɗaya.
girman wata ko?
Ya abun yake ne?
To, na farko, kafin in bayanin shi a kimiyyance, ina son malam ya fara mana bayanin shi a shari'ance tukuna, domin kullum mun fi son mu fifita shari'a akan kimiyya
tukuna. To Allah ko ya muku albarka, insha Allah. To Malam Salih, ka ji tambayar da nema Malam Sirwan ya nemi ka fara bayani kafin mu dawo gare shi, shine al'amarin a ce wata ta fito da girma fiye da kwanakin da ake tsammani. Wannan na sa a samu cece kuce a cikin al'umma.
To, abu na farko dai, kafin mu zo ga shari'a, mutane da yawa sukan kira, misali in watan ta yi 30, ce mun a'a. Wani ya baka labari cewa ya ga wata a jiya, zai ce a'a. Sai to me shari'a ta faɗa idan ranar 29 ba iya ganin wata ba?
Sai a cika.
Fa in gumma alaikum fa uddu 30. Shi to abin da wata yayi kenan. Idan kuma kana da wata shari'a daban da take so ka gaya mana ko ta hujja, sai ka bamu. Kaga a hankalci ma kenan. Tunda misali an mu in kai da kake zaune a gida kake kira mu yayi girma, bai kamata a ce gobe ne 1 ga wata ba. Baka fita ba, mu mun fita, mun nema.
Kuma ba a gani.
Ba a gani ba. To kaga ba yadda za mu iya yi, komai girman watan, addini sai ce to gumma kenan, ya ɓoyu mana, ba wai baya nan ba. To sai a cika 30, abin da muka yi kenan a shari'ance. To kaga duk wanda ka gaya ma wannan, inda ya san shari'a, bai da kuma abun faɗa, sai dai in dama akwai mutane da dama yan jayayya da son rai, shine sai faɗi, sai kuma ya bullo ta wani abu. Amma duk yadda kai masa dai, dole zai dawo ce maka ai a shari'a dole a ce 30, 30.
A shar'ance dama sharaɗi ne a ce ga yanayin adadin.
Aha, to shine wannan, to shine wannan yanzu zai zo. Yanzu misali a cikin Sahih Muslim ya ƙulla babi musamman, babun la'atibara bi kibaril ahilla, wato babi da yake bayani ba a kula da girman wata a ce dan jiya ne ko dan shekaran jiya. Imam Muslim sai ya kawo hadisi na wani mutum da ake kira Abul Bakhtari, hadisi wanda Abdullahi bin Abbas ce mun tafi umra da Abdullahi bin Abbas cikin tawaga, akwai sahabbai a ciki, cikin akwai Abdullahi bin Abbas. Sai muka sauka a wani wuri da ake kira Baɗanun Nakhla. Sunan hadisi ma sunan hadisi Baɗanun Nakhla ake kiran shi. Ce da muka zo nan sai dare yayi mana a wurin magariba, ce fatara ainal hilal, sai muka ga jinjirin wata. Faƙala ba'adul qawm, wasu daga cikin mutane suka ce innahu ibnu thalathi, ce wannan dan kwana 3 ne.
Ma'ana ya jima.
Ya jima dai saboda girmansa da suka gan shi. Sai wa qala ba'dul, wasu suka ce a ibnu lailatayn, ce dan wata dan kwana 2 ne. Shikenan ce to tunda akwai Abdullahi bin Abbas a wurin mu, ba mu yanke hukunci ba, sai muka je muka same shi. Ce ya Abdul, muka same shi muka ce ya Ibn Abbas, dan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce mun ga wata a yanzu nan, kuma a tunanin yau ne 20, sai muka ga da girma. Wasu daga cikin suka ce dan kwana 3 ne, wasu ce a dan kwana 2 ne. Shi ne muka zo mu nemi fatawa. Sai Ibn Abbas ya ce yaushe kun ganci? Suka ce yau yanzu nan. Ce to dan yau din ne. Ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu. Ce Allah ya girmama shi ne don ku samu ganinsa. Ya ce amma dan yau ne, Annabi haka ya gaya mana. Kaga a sahabbai saboda as-sam'u wa ta'a wuce wurin kenan. To kaga babi da Imam Muslim ya bulla kenan. A cikin ya Imam Tabari ya ruwaito a littafinsa hadisi wanda Imam Nasiruddin Albani ya inganta hadisi, hadisi Abdullahi bin Mas'ud. Shi yana daga cikin alamun tashin alkiyama intifakhul ahilla, jirajiran wata ranar 29 ma su dinga fitowa da girma.
Da girman.
Da girma yana cikin alamu ne na tashin alkiyama. To kaga duk wayannan hadisai In ka haɗa hadisin Abdullahi bin Abbas na Abu Bukhtari da wannan na Ibn Mas'ud da kuma tambayan da na ce in ne ka gan shi a jiya ban gani ba, to kaga dan, to kaga wannan bai kamata mutum ya ce yayi girma. Na uku na ƙarshe, maganan fiqihu. Malam mai Mukhtasar Khalil ya kawo bayani mai sharhi cewa idan aka ga wata, misali aka kirgo wata 29, ya kai 29, aka fita a yamma aka nemi wata, ba hazo ba komai, sai ba a ga jinjirin wata ba, aka cika 30, ba gobe 30 ba, a ran 30 rana ta faɗi, sai aka fita kuma ba hazo ba komai, ba a ga wata ba, ce to a ƙaryata wanda suka ce sun ga wata, don a zahirin tafiya wata bai yiwuwa ya ɓoyu a rana ta 30, bai yiwuwa, saboda a jiya da aka ce ya 29, kila a lokacin faɗuwar rana ya kai awa 20 ma, don ba iya ganin sa ba. To in ka ƙara masa awa 25, ai da huɗu ga 20, kana da awa kusan 44. To dole ya fito da girma a sama har bayan isha.
Malam Sumala ya gaya mana duk bayan
Yawwa, awa ɗaya yadda yake ƙara girma. Na'am.
Insha Allah. To Malam Simon, ina ganin dai na dawo gare ka.
Malam ya ina iya ɗorawa akan wannan. Wato ɗazun na yi bayanin samuwan sabon wata, nake cewa akwai lokacin da ake samun al-iqtiran. To wannan yana da mahimmanci sosai, yana da dangantaka da girman wata na kowannen wata. Misali, an samu al-iqtiran ƙarfe 12 na dare yau, yau kuma 29 kenan, a ce da ranar da ya wuce kamar Talata mun kai har magariba shine 29, sai aka samu al-iqtiran a misali 12 dare. To kaga 12 dare zuwa faduwar rana an samu awa nawa? An samu awa 18 da wani abu a kai. To a lokacin da yake awa 18 ba kowa zai iya ganin shi ba, misali kenan. To in aka gan shi, watakila aka samu ɗaiɗaikun mutane suka ce sun ga watan. So kashe gari in ka ɗora awa 24 akan awa 18, kana da awa 36. To a lokacin sai ka ga watan yana da girma, kusan awa 36 kowa ya sani a lissafi kusan kwana 2 kenan. To a zahiri mutane ba su gan shi jiya ba, kuma a hakikanin gaskiya kwanakin shi kwana 2 ne, amma su da yake ganin su na farko ne za su gan shi ya girma sosai, sai su ce a wannan ai ba kamawan jiya ba ne. To misali kuma a ce an samu al-iqtiran kamar na watan Ramadan na shekara 2 da suka wuce, ƙarfe 8 na dare bayan faduwar rana kenan, sai muka cika azumi 30. To kashe garin aka zo ba kowa iya ganin shi ba. Da yawa wanda suka ce sun gan shi ran 29 ba su iya ganin shi ranar 30 ba, domin a lokacin ma yana da wahalan gani. To sai kashe gari ranar da muke sallah, kaga an yi 29, an yi 30, an zo ana sallah. Daga nan shi ma sai mutane na ta mun waya, wannan watan ya girma da yawa. To in ka kalli awowin tun ranar 29 aka samu al-iqtiran ɗin, ba samu ganin shi ba, aka yi 30, aka zo aka yi ɗaya da wata tukuna, ɗaya da watan bayan faɗuwar rana aka gani. To ai dole a gan shi da girma.
Wato dai in na fahimta, kuɓutan al'umma a wannan gaban shine su rinka tambaya.
Shine.
Kar su shiga abin da ba su
ba su da ilimi. Kuma a zahiri zan maku bayani da kowa zai fahimta. Shi wannan watan da muke gani yana cika gaba ɗaya, ƙwallon shi cika da haske, kamar da na bayani da ana samun lokacin da ba haske ko guda ɗaya a jikin shi. To daga lokacin da ba haske har a samu alhilal mu fara ganin shi zuwa lokacin da zai cika ranar 20, ranar 14 ga wata, yawanci ake samun abin da ake ce ma full moon kenan. To kwana 14 ne fa daga lokacin da ba haske zuwa lokacin da yake cika. To kaga kowane rana ana samun kusan kashi 7 da kusan rabi nashi yake karuwa a hasken shi. So in yau ban gan shi ba, gobe 7 point something percent ne zai karu.
15 ne sai kaga har ya gama cika.
Sai kuma ya fara raguwa. To kaga to duk abin da zai cika daga kwana 1 zuwa 14, ai in a cikin kwana 1 dole kaga bambancin girman shi. So mutane ne ke shiga gonan da ba nasu ba, suna amfani da rashin fahimtar tafiya.
Son rai ma a wani lokaci.
Ba son rai, ina ganin jahilci ne kawai wani lokaci, domin abin da baka da ilimin shi kai ba za ka fahimce shi ba, za ka gan shi ta mahangan nan ba. So in ka tambaya za ma bayani za ka fahimta. Duk da abin da za ci cikin kwana 14 yake gama rayuwar shi har ya cika. To kaga ko cikin kwana ɗaya za ga bambancin girma kenan gaba ɗaya. Shine
To bari sake komawa ga malam mu ta tambaya, kai ma sai gutsuro maka ɓangaren ta. Yawwa. Malam Saliu, me ke sa mutum ya kawo labarin cewa ya ga wata Amma sai ku ce ba ku gamsu da ganin wata shi ba.
A shari'ance dai aka ce wanda za a karɓi ganin watansa sai ya zama adili. Adalci kuma, kamar yadda malamai suka sanar da shi, shine mutum ya zama baligi, musulmi tukuna, baligi, mai hankali, wanda ke baya aikata manyan kaba'ir min zunubai, kuma baya dogewa akan Ƙanana, sannan kuma yana nisanta kansa da duk abin da zai zubar da mutunci.
laifi.
Misali, in a ƙasar Hausa sa hula mutunci ne, to bai yawo ba hula, bai cin abinci a hanya, can gyaɗa ko rake ko rogo yana hanya yana abun nan, bai fitsari a bakin titi. Duka waɗannan su ne suke taruwa su zama mai ce mutum adali. To kaga in ka ɗauki waɗannan sifofin kawai, to a bugo maka a waya a ce an ga wata ka karɓa, ba mata mana ma taso ba.
Dole a koma kan
Dole ka zo sai ka san mutumin tukuna kafin ka san cewa yana da waɗannan sifofin, ko kuma wanda suka rayu da shi shekara 1, 2, 3, su za su baka labari. Na farko kenan. To mu abin da dalilai da yasa ke mu ba ma muke kin karɓa, mutane da yawa ba sa sani kuma ba sa tambaya, sai dai su ce kawai an gaya mana an ga wata amma mun ƙi karɓa. Kwamitin gani wata kuma a ce mai alfarma ya ƙi, bai san cewa mai alfarma yana da kwamiti wanda duk wani mutum da ya bugo ma sarkin garinsu ko malamin garinsu ce ya ga wata, za a kwafe namban nan a turo mana, wanda ni ina da ita, Simola yana da ita, Malam Jafar yana da ita, Farfesa yana da ita. Kuma za mu kira wannan mutumin, an ce ka ga wata. To shi malamin da aka bashi labari ko sarkin, shi daga lokacin da aka bashi labari ya tura wa sarkin musulmi ya aje, kaga shi yana nan an bashi labari an ga wata. Mu kuma sai mu kira shi, kai ne Malam Tanko? Ya ce mana eh, an ce ka ga wata. Wasu cases din sai ce a'a, ni ma labari na ji ana yi, tunda yana da wata numban sarkin garinmu na buga masa cewa an gani. To wa ya gani? A'a, majalisa ne, wani ne ya bugo da sai kira wani gari tiya. To a matsayinmu na kwamitin ganin wata, to tun daga nan kaga wannan labarin ya ciririce. Tun da shi sarki ya ce Malam Tanko ne, shi kuma Malam Tanko mu mun same shi on kai tsaye, ya ce shi ma ya ji ne saboda yana da namban sarki ko namban malam, shi ya sa ya bugo. Wannan dalili ne ɗaya. Na biyu, za mu sake cewa to kaga watan, eh, ta ina kaga watan, daga wani lokaci kaga watan? Wani sai ya gaya mana kila kafin faduwar rana ya ga wata. A ƙa'ida na tafiyar wata a ranar 29 ba a iya ganin wata kafin faduwar rana, domin za ka ga lokacin da ake ganin wata a sama da rana, lokacin da wata daga 12, 13, 14, wanda lokacin rana yana faɗuwa za ta yi haske. To a yanayin yadda wata yake a ranar 29, da bayan faduwar ranar ma da ƙarfi da ƙyar ake ganin sa. Shi yasa hadisai kusan 53 da suka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ash-shahru tis'u wa thalathuna la tasumu hatta tarahu wa la tudu, sai da kawo fa in gumma, fa in gumma, wanda a bincike in ka bibi ainihin tafiyar wata na zahiri da kuma addinance da kimiyyance, za ga sun yi ittifaqi ganin wata a ranar 29 yana da wahala. Kullum ya fi wahala akan rashin ganinsa. Rashin ganin shi ne wanda ya fi zai fi yawa. Yanzu misali, tun daga Ramadan din bara mun samu wata bakwai su yi 30 tun daga Ramadan da ya wuce, kafin ta yi 30 ana ta faɗa ba. To bayan shi wata bakwai su yi 30 na Rajab din shine na bakwai.
Amma Shiru ba.
Shiru, saboda ba wanda yake bibiya. Shi yasa nace maka wata ya cika 30 sai mu jira har kwana ɗaya, ba wanda zai bugo mana ya ga wata. Dole sai mun sanar kawai ta cika 30, shikenan. Wannan yana da cikin dalili. To sai mu ce to sai gaya mana kafin faduwar rana, ko kuma ta ina ka ga wata, sai nuna wani wuri ba inda wata yake ba, ko kuma watan ya yake kallo, sai shi watan ta kife tana kallon ƙasa. Duka wa'annan mu da muke mun san watan kafin ta tsaya, mu mun san inda take. In kana sauraron wannan bidiyon da nake yi, zaka ji muna faɗi inda wata yake da rana, da inda yake kallo, da bisan da yake, duka muna faɗa kafin ma ya tsaya. To wasu ɗin tun daga lokacin sa su sake ganewa ba wata suke ba. To sai su ce gaskiya shi wani abu ya gani daban. To kaga wannan labarin mun gama da shi. Amma kaga shi sarki ko liman yana riƙe da shi cewa an ga wata. Wani in bai yadda ba sun ce to tun daga ga wata a yau, to gobe don Allah ka fito, sai mu samu memba. In misali a nan Kaduna ne, ni na je irin waɗannan yafi a ƙirga. Mun je har wani gari Bunza, mun je har Ƙaraye, mun je har Dutsen Ma, mun je wani ga Wauru a Sokoto. Duka inda aka ce an ga watan kafin rana ta faɗi, sai mu ce ina ka ga wata jiya, sai mu je, sai ya nuna mana inda ya ga watan, ɓangaren da ya ga watan. Sai mu ce to ina wata yake kallo, ya faɗa ina yake, sai mu tsaya rana ta faɗi. Rana yana faɗuwa, idan watan ne da gaske ne da an ganta, to bai yiwuwa a ga wata a jiya yau ta ɓoyu.
To a ranar ma sai mu kasa ganin watan. Ɗaya kenan. Sai to shi ma daga nan sai fara shakka, sai mu ce ba haka, tunda har yanzu baka gamsu ba ne, kila nan inda ka ce ka ga wata kai kana gani nan ne, mu kuma mun ce a'a, nan ne watan zai fito, kuma ga inda yake kallo, ga inda yake da rana. Gobe ma mu dawo, ba za mu bar shi ba sai lokacin da ya gamsu da idanunsa. To muna da audio yanzu haka sun fi 30 na irin wayannan abubuwa da muka bibiya cewa ya ga wata a shekaran jiya, jiya ba iya ganin wata ba, sai gobe, gobe ya gamsu da kansa ya faɗa lalle wannan abun da ya gani ba wata ba ne.
Wata ba ne.
Eh, to kaga wannan duka dalilai ne. To wannan muke tattarawa sai mu ga kenan wato hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake cewa alhadisul arabi, wanda ya so ya ce masa ya ga wata, balaraben ƙauye, domin da yawa malamai suna kafa hujja da wannan hadisi. A ɓangaren malaman hadisin, hadisi ma mai rauni ne tukuna, to amma mu ɗauke shi ma hadisi ne wanda ya kamata amfani da shi din. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake tambayan wannan sahabin wanda ya ce ya ga wata cewa atashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, ai in ka kalla ba wai ranar yake musulunta ba, rantsuwa ne ai. Annabi rantsar da shi ke yi. Inda a lokacin da mutumin ne ya ce ya ga wata bai ga wata ba, da aya ta sauka ta ta kamar yadda ta ta munafikai, za jakal munafiquna qalu nashhadu, sai Allah ce Allah ya san an kai manzon Allah ne, amma su munafikai ƙarya ne, tunda a gaban Annabi ba a masa ƙarya, aya tana sauka. To wannan rantsar wanda Annabi yayi shine wa'annan bibiyan da muke yi domin mu samu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Kashi 99 sai mu gano duka shirme ne, don wasu a masallaci ya yi sallah a nan ya ga wani a ta arewa, wani a kudu, wani kafin faduwar rana, sai mu ga wani yaro ne ko yarinya aka ce a rijiya, duka wayannan sai mu tattara sai mu ce to kan sai sarkin musulmi, wannan labari ga inda wanda aka turo maka daga gidan daga masarauta kaza, mun bibiya ga wane zuwa wane zuwa wane, mun gano wane nan ba wata ya gani ba. Sai ce to shikenan, aje wannan. Na wuri kaza fa, shi ma mun sa wakili sai ya ba mu. Na wuri kaza fa, Simuwal ya bi sai ya ba da. Na wuri sai mu tattara suka sai a jefar da wayannan. To sarakunan su ba su san mun yi wannan binciken ba da wasu malamai, sai ce ai ni wane wane ya gaya mun an ga wata. Mun yi haka da wani malami, abokina ne, babban malami ne daga Zamfara, cewa shi ai akwai abokinsa ma shi ya bugo masa ya ce ya ga wata. Ce to ka je ka bibi wannan abokin. Abun mamaki, bai fi minti 10 bayan mun aje waya, 12 na dare bugo mun, sai ga malaminsa daga Sudan ya bugo masa, wanda ya karantar da shi, cewa an ce masa shi kuma shi din wannan din ya ga wata. Ya za ka yi wata ka ce ka ga wata bayan mu ni kwamitin ganin wata na Sudan ne mun tabbata babu ma wata a duniya, ba ma a haife ta tukuna ba? Kai kuma a ɗalibi na abu ya ba tsoro, ce ni ya ce haka aka gaya mun, na gani a social media, kai wane wane ce a'a. Shi kuma daga nan ya sake bugo mu ya ce to wallahi ya warware wancan abun nan din, sai ya gamsu, ya kuma na masa bayani, ce kuma ka bibi wannan, ya bibi wannan din, ya ga duk jita jita ne. Wasu ba wai da gangan ba ne, wasu kamar yadda Malam Simon ke faɗi kullum, duk lokacin da ka kwallafa ma ranka za ka ga wani abu, to sai Allah ya nuna maka, sai ka ga wani abu haka.
Da muke ɗora ganin watan mutum a kai, wato in ya ci kaga ana iya ansan shi, domin dole muka zauna muka ga cewa ana samun irin wannan matsalolin, sai muka dubi wasu hanyoyi ya kamata mu bi na tantance ganin wata.
Ganin wata.
A guda biyar ne kamar da an faɗa. Na farko shine kaga faɗuwar rana. So da yawa za mu samu mutum ya ci an yi ne ana hadari ko an yi ne ana ruwa, mun za a samu wannan, sai ce tun bayan sallar asar rana ma ta ɓace, amma sai ce ya ga wata. To kaga wannan ba an san ganin wata, domin a zahiri hankali ma yana nuna girman rana ya fi girman jinjirin wata, kuma a ce shi ba iya ganin shi da ido ba, kuma a ce an ga wata. Kaga na farko kenan. Na biyu, a ƙarfe nawa ka ga watan? Ɗazu na yi bayanin cewa wata kullum yana bullowa da gabas ya faɗa yamma. So kullum akwai lokacin, kamar yadda ake da lokacin faɗuwar rana, akwai lokacin faɗuwar wata. Misali, ranar 29 wata bai cika wuce minti 30 bayan faɗuwar rana ba. To sai muna samun masu cewa sun ga wata ƙarfe 9n dare, ƙarfe 9n dare.
Na dare.
Na dare, bayan sallan isha kenan. To kaga wannan shi ma ana ajiye wannan ganin watan domin a ciki.
Akwai ƙaiƙayi a cikinsa Sosai.
To tambaya na uku shine, na farko, sorry, na biyun, yaushe ka gan shi na farko? Wani so da yawa ina da recording din zai ce ya gan shi kafin faduwar rana, kaga ba iya ganin shi kafin faduwar rana. To tambaya na uku shine, yaushe ka gan shi na ƙarshe? Wani sai ce ya gan shi ƙarfe 9, kuma watan babu shi, ranar 29 bai kaiwa ƙarfe 9. To na huɗu shine, a ta wane gefen In ka ce ka ci na farkon kenan, ka ce ka ga faduwar rana, to na hudun shine ta wani gefen faduwar rana ka ga watan, domin ba waje ɗaya wata yake koyaushe ba. Akwai lokacin da yake kasancewa daidai saman rana, wani lokaci zai koma ta gefe haka, wani lokaci ta arewa, wani lokaci ta kudu. To in a ce yana ta kudu ne, ka ce mana ta arewa, domin mu a lokacin mun san tafiyan shi, kaga zahiri cewa abin da ka gani ba wata ba kenan. To na ƙarshe shine wanda ya fi sauƙi da muhimmanci, wanda shi kanshi wanda yake ikirarin ganin watan kashe gari da kanshi yake bugo mana ma kafin buga mashi ce abin da ya gani jiya tabbas ba wata ba ne, shine kwanciyar wata. Kwanciyar shi kamar nan faɗa ɗazun nan, ba wai is fixed ba ne, a'a, yana cancanzawa. Canjin shine za ga yana kallon sama, amma wani lokaci zai ɗan karkata yana ɗan kallon arewa kaɗan, ko kuma yana ɗan kallon kudu, wani lokaci kuma saman daidai yake. Yanda bai taɓa gani kallo shine ƙasa. Kuma abun mamaki, kashi 95 na masu ikirarin ganin wata, in muka tambaye su, ce yana kallon ƙasa, kuma bai taɓa kallon ƙasa. Domin me ko dalilin da yasa bai kallon ƙasa? Ai ɗazun na yi bayanin cewa bai da haske, hasken rana ne, kuma a ranar 29 rana na riga shi faɗuwa. To wannan ai hasken da muke gani rana ne ke haska shi, sai muna ganin shape ɗin shi. To ya danganci ta wani gefe ranar yake, tunda is not fixed. In yana daidai ƙasan shi, to za mu ga yana kallon sama daidai. In ya ɗan karkata daga, in aka zo inda a zahiri za a kawo mana mutum in ya ce ya ga wata, sai mun bashi biro mun ce ya zana in muna nan, ya zana kwanciyar ganin watan. To wayannan tambayoyin guda biyar su ne dai in aka dora wannan tambayoyin, aka dora ka akan sikeli ka faɗi wayannan, to ba za a shi wannan ganin watan ba.
Masha Allah. Ta ƙarshe shine ganin wasu na zargin cewa baicin wannan ilimi da a yanzu kila na san da yawa suka samu, a baya akwai masu tunanin cewa ai kawai da Saudiya ake dogaro.
Na'am.
Saudiya suna ana ga suna amfani da wasu na'urori wurin duban wata. Zan so a dunkule mu je wannan da kai zan fara ko da Masha Allah.
Bari mu fara ba da Da za mu fara program, malam ya bayani cewa yau 22 ga watan Sha'ban a Najeriya, 23 kuma a Saudiya.
ga
To kaga yana nuna cewa Saudiya na gabanmu da kwana ɗaya. Amma me yasa suke gabanmu da kwana ɗaya? Akwai bayani da ya kamata mutane su fahimta. Akwai tsarin kalanda guda biyu a Saudiya. Akwai Saudi Ummul Qura kalanda, ita ce official kalanda na ƙasan, tsarin gwamnati da ita. Farkon shekara za ce makarantu za su yi hutu rana kaza, za su dawo rana kaza. To ai ba za a ce sai an ga wata ba. Su ana ƙayyadewa, sai a ce ranar 8 ga watan Sha'ban za a yi hutu, za a dawo Ramadan misali da wata kaza. To wannan kalandan ya suke, me tsarin kalandan, yadda suke fito da kwanakin kalandan shi ne suka ce to a duk lokacin da aka samu al-iktiran, wato haihuwan sabon wata ko samuwan sabon wata, in dai da yamma rana za ta riga, bayan an samu iktiran kenan, rana za ta riga wata faɗuwa a garin Makka ko da da minti 1 ne, to kashi gari 1 ga wata ne. Haka suke fito da tsarin kalanda na wannan kalandan Ummul Qura. To a wata kamar wannan su Rajab, Sha'aban, wata da ba na ibada ba, watannin da suke amfani da ru'ya, wato na gani kuma, shine Ramadan da Shawwal da Zulhijja. To abin da mutane ba su gane ba kenan. So da yawa sai ga a Ramadan din mun dace muna tafiya da su, sai mutane su ce muna bin Saudiya, amma inda za su bibiya sauran watannin kamar yanzu nan, so da yawa suna tsere mana. Za mu kama su so ɗaya, sai su ƙara tsere mana kafin Ramadan. Wani lokaci sai ga an dace an tafi tare. Kuma wato ganin watan Saudiya yana tasiri a Najeriya, ko da ba za mu faɗi haka ba, dole ne mu faɗa. Me yasa ko yake tasiri? Suna gaban mu da awa 2 kafin faɗuwar rana. Za ga yanzu nan akwai satellite ko ina, mutane za su ga ana tarawi. To wannan sha'awan shiga watan Ramadan ɗin nan, za ka ga mutane da yawa sun fita neman wata wanda ba su saba ganin wata ba. To ire-iren wannan za ka ga cewa wato kai kankan kana kwamiti sai kayan mamakin ire-iren wayoyin da ake ce an ga wata, tunda ka san awoyin watan nan ba kowa ne zai iya ganin shi da sauƙi haka ba. Amma saboda ana ganin Ramadan ya zo, Saudiya sun fara, za ga kowa ya fita kawai ko ina, kowa sai ya ce ana ganin wata. To shi yasa ko mun so ko mun ki yana tasiri a Najeriya, amma ba wai muna bin Saudiya ba. A su Saudiya malaman su sun zauna da masu ilimin falaki, sai suka nuna cewa misali glasses ɗin nan da kasa, ai takardar nan da ka riƙe, in ba rubutu a wajen, duk Ƙarfin gilashin kan ka sa ba zai kawo rubutu ba in babu rubutun.
Ba zai kawo ba.
Amma in rubutun na nan, in baka iya ganin shi da kyau, in ka sa za ka karanta da shi. To haka wata yake. In wata bai sama, duk ƙarfin na'urar hangen nesa ba zai kawo wata ba. So kaga yana kawo sauƙi na tabbatar da shi. To shi yasa kamar mu a nan, fatawan malaman mu a nan sun ce mai amfani da zahiri, amma so da yawa muka fita neman jinjirin wata, wani lokaci kwanciyar girgije sai ga yama kama da jinjirin wata, amma da ka sa na'ura ka haska sai ga wani abun ne daban. To kaga shi ma yana kawo hanyar da zai sa a yi kuskure. So malaman Saudiya su suna da wannan fatawan, shi yasa ganin watan Saudiya wani lokaci zai baka mamaki cewa an iya ganin shi da na'ura a can, mu kuma a nan awowin shi bai kai na a gan shi da ido ba sai da na'ura. To amma tunda ba za a iya ganin shi da na'ura ba, sai ka ga cewa an samu cewa an ga wata a nan, kuma mutane da yawa ba sa sanin haka. A zahiri ba zai iya ganuwa ba, amma saboda Saudiya sun gani kuma ana ganin an shiga Ramadan, sai ga an ta samun cewa an ga wata a nan. Kuma so da yawa a hakan ana tashi da azumi, in ba mu 'yan kwamiti ba, ba mai sanin wannan, wanda a zahiri mun san awowin watan bai kai a gan shi da ido ba. To ire-iren wannan da kamar lissafi ake bi, kaga ai da kai tsaye ba za bi ba. To a nan ne malamai suke shigowa. Yawanci aka samu irin wannan, sai mai alfarma Sarkin Musulmi, wato mutane ba sa sanin ire-iren wannan abubuwan da ake yi. A yi samu irin wannan, aka samu lokacin da an tabbatar cewa Najeriya ba za a iya ganin shi da ido ba, amma aka samu ikirarin cewa wasu sun gan shi domin an gan shi a Saudiya, su kuma da na'ura suka yi. A lokacin sai ya buga ma kwamitin fatawa wanda Sheikh Sharif Ibrahim Sale shi ke shugabanci. A nan kuma fatawan malamai suke ba da, sai ga an ba da an ce gobe a tashi da azumi, ba wai kwamiti ba. So akwai kwamiti tana da nata boda inda aikin take tsaya. Namu dai shawara ne, shawara muke ba mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda in ya ga dama ya yi amfani da shi, in kuma yana ganin sai ya ƙara neman shawaran wasu, sai ya nemi fatawa kwamiti daga nan kafin sai a yi sanarwa.
Saka da Zan so kai mana abu biyu.
Amin, amin.
Na farko, wannan batun ganin wata ya dace da na Saudiya.
Saudiya.
Mala ya ba mu shi a ilmance, a zamanance, a komai. Za mu so ka kalle shi a addinance a dunkule, sannan kuma jan hankali ga hatta 'yan uwa ɗalibai, ko in ce almajirai ko masu wa'azi, kamar yadda ɗazu ka faɗa, irin cece kucen da akan samu da kuma gama garin mutane ma da aka suna tsoma baki a abin da ba su da ilimi ko masaniya a kansa. Don so cikin minti 2 ka dunkule mana wannan.
So abu na farko dai shine, wato in ka kalli tarihin ɗaukan azumi da aji azumi a Najeriya tun daga 2009, za ka ga kullum muna riga Saudi sallah mafi yawa. Saudi da yawa za ka ga cika 30 su yafi yawa, ko kuma ba mu taɓa cika 30 ba. Kuma yanzu ba ma tunani mu ce Saudi su suke kuskure, mu muke daidai misali. To yanzu da yake mun gyara ganin watan mu, yanzu ba maganin Saudi ba. Duk lokacin da aka ce maka Najeriya an ɗauki azumi ko an aje azumi, za ga ƙasashen duniya kusan kashi 90 da wani abu duka tare muke tafiya, wanda kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, al'umma ba za su yi ittifaki akan bata ba. To da can sai ga iya Najeriya kawai a gaba. Akwai lokacin da muka yi sallah rana 27 ga wata, ranar da ake tunanin Lailatul Qadar, mu mun tashi da sallah a Najeriyance. To yanzu mun gyara. To duk lokacin da zai yi a ga wata shine 29 ɗinmu. To sai Saudi kuma su za su, kamar yadda Saudi yake, suna da gaba da mu da awa 2, sai ce sun ga wata. To wasu da sun ji wannan sai ce, a to yanzu mu ma ai tun da an ce Saudi sun gani da a ba haka ba ne, watan ne muka gyara muke tafiya daidai da ita. In ban da Saudin, sai ka bincika sauran ƙasashen duniya kamar su Morocco, kamar su Oman, kamar su South Africa, kamar za ka ga tare muke farawa komi da komi. To kenan ba wai Saudi muke bi ba, muna tafiya ne da yadda watan yake. Shi yasa sai aka tace tun da source din abu iri ɗaya ne, sai aka tafi daidai. A nasiha na a ƙarshe a dunkule shine, wato duk abin da mutum ya san ba aikinsa ba ne, to fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Kada ka yadda ka shiga harakan da ba taka ba. Ko kai sarki ne, iyakanka kawai in aka kawo maka sanarwar ganin wata, ka tura ma Sarkin Musulmi cewa ni an kawo mun labarin ganin wata, binciken wanda ya ga wata, mu kuma za a ba mu aikin mu ne, mu ne za mu yi recommending ko a sanar da wancan sanarwar na sarki wane, ko kuma kada a sanar, ga iya inda ma labari ya ƙare. To ko da sarki ne ko malami, kada mutum ya ɗauki mataki sai daga baya sai zo ya di kunya, domin kana cewa Malam Tanko ya ga wata, ni ya gaya mun kuma na yadda da shi, mu kuma mun bibiye shi ma ya tabbatar mana ma shi kansa bai magani ba, labari aka bashi. To kaga sai ka zo ka ji kunya. Muna da duk list ɗin A wurinmu to farko, la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. To kullum a bar ma masu aiki aikinsu, shine babba, shine sauran ƙasashen duniya suke yi suka zauna lafiya. Ba za ka samu wato cece kuce wajen ɗaukan azumi ko aje azumi. Sun yadda da wannan hukuman da suka miƙa ma wannan al'amari. Masani shi ke jagoranta wannan kwamitin, duk manyan malamai suna ciki. Abun tausayi malam, idan aka kira mitin, duk waɗannan malaman na arewa manya-manya da nake kira maka su ba sa zuwa, ba sa turo wakili, sai in an yi wani abu kuma su zo suna faɗa da shi, alhali su ma suna cikin kwamiti. Abu na biyu na ƙarshe, don Allah, duk Wasu suna turo wasu lokuta, wasu lokuta, amma sai ga a mitin da za mu yi a shekara sai ka so ɗaya kawai ake turo wakili, wanda sauran ɓangarorin ba haka ba ne.
Wasu na gyara, wasu na turo.
Yanzu wannan mitin da muka yi na ƙarshe, mu bakwai, mu kusan 20 da wani abu, mu bakwai ne daga arewa kawai, sauran duka daga ɓangaren kudu. Mu bakwai yan arewa.
Ɗaya bisa uku.
Guda bisa uku, sai da na ƙirga. Kullum haka za ka gani. Akwai lokacin da mu tun 27 kusan duka daga can ne, mu biyar ne ta ɓangaren arewa. To haka za ka gani kullum. To kuma abu na ƙarshe da nake so in faɗa, Allah ya mantar da ni.
Biyayya ga shugabanni.
Biyayya ga shugabanni, wato wajen abin da ya shafi ɗaukan azumi ko kuma aje azumi.
Ai da rayuwa ma gaba ɗaya.
Ga rayuwa, ga komai, ga abin nan. Akwai wani abu da muhimmi da na so in faɗa, amma na manta. In na tuna, insha Allah, a wani program na daban zan kawo shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a mu da sauraron mu, kamar yadda muka ambata muku, wannan shiri ne na musamman wanda gidan TV Sunna TV ƙarƙashin jajirtaccen shugaba Dr. Ibrahim Adam Disina aka shirya domin kawo muku shi, kuma na tabbata kun amfana da abin da kuka ji kuma kuka gani. Fatanmu shine kowa ya buɗe zuciyarsa ya aiki da abin da waɗannan manyan bayin Allah suka ɗora mu a kai na ilimi da kuma sanin ya kamata. Muna fatan ai watan Ramadana lafiya, Allah kuma ya amshi ayyukanmu, ya haɗa mu da dacewa da gamdakatar duniya da lahira. Ni da na gabatar, ɗan uwan Umar Shehu Zaria, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.